Assalamu alaikum. Malam, bayan karantar da ni jiya da kai, na ƙara bincika ayar gaban, duk da cewa wajen karatunka kai ma ka kawo ayar, sannan kuma kana magana kan cewa addu'o'in munajat. To sai nake fahimtar cewa gaban ma wata addu'a ce wadda za mu amfana. To duk da dai na san cewa malam ya ɗan taɓo magana kan ta jiya, to zan so in malam zai ƙara faɗaɗa mana domin mu ƙara samun amfanuwa daga waɗannan addu'o'i na munajat da kai magana. Jazakumullahu khair.
Masha Allah. Lallai wannan jerin gwano ne na addu'o'in Alƙur'ani wanda muka ambata, malamai suka kira da kuma addu'o'in munajati, wato ganawa da Ubangiji. Bari na karanta maka wannan ayoyin ka ji, ka gano su ne munajati ga Allah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. Wannan su ne addu'o'i, jerin gwanon addu'o'in da suka zo a cikin wannan waton ɓangare na Alƙur'ani a cikin Suratu Ali Imran, wanda malamai suka kira addu'o'i na ganawa da Ubangiji. To idan muka duba a nan, wannan addu'o'in bayan Allah ya kawo su, sai Allah ba da ansa, saboda Allah ya yi alkawarin cewa duk wanda ya roƙe shi zai karɓa mashi. Bayan bawa ya roƙi Allah cewa ya Ubangijinmu, atina, ka ba mu, wa atina ma wa attana, ya Allah ka ba mu abin da kai mana alkawari na cewa duk wanda ya bi ka, ya Allah, za ka ba shi aljanna, za ka tsirar da shi daga wuta, ya Allah. Atina wa atina ma wa attana, abin da ka yi mana alkawari, ala rusulika, akan harshen manzanninka, abin da annabawa suka zo na cewa ya Allah zaka abin nan, Allah mun yi imani. Wala tukhzina yawmal qiyama, ya Allah kada ka walakanta mu, ya Allah kada ka taɓe mu ranar alkiyama, ya Allah. Ya Allah, innaka la tukhliful mi'ad, baka saba alƙawari. Allah kai ne mai cika alƙawari, baka saba alƙawari, ya Allah. Sai Allah ya ce me? Fastajaba lahum rabbuhum anni la udhi'u amala amilin minkum min dhakarin aw untha. Sai Allah ya ce sai ubangijin sai ya karɓa musu na cewa ni fa Ubangiji ba ni tozartar da duk aikin mutum da ya yi, na namiji ne ko na mace, ba'dukum min ba'd, sashen ku daga sashe. Allah yana cika alkawari, don haka Allah zai karɓa muku. Don haka jama'a, wannan addu'o'in su ne addu'o'i na ganawa da Allah, na neman kaɗaici da Allah, na neman yarda Allah, na neman mutuwa akan addinin Musulunci, da kuma a samun babban rabo da dacewa gobe kiyama. Fatar Allah ya ba mu ikon yin wannan addu'o'i a duka, a safe da maraice. Balma ya zo a cikin hadisin Ibn Abbas wanda a Imam Bukhari da Imam Muslim suka ruwaito a cikin littafansu, kawo a cikin littafansu cewa wannan addu'a, wannan ta munajati, tun daga inna fi khalqis samawati har ƙarshen wannan addu'a, cewa annabi idan ya tashi da dare zai yi qiyamul layl yana karanta wannan addu'o'i. Don haka jama'a, mun ji wata nukta: idan mun tashi A lokacin dare za mu yi ƙiyamun laili, mu karanta wannan addu'ar kafin mu fara sallah ta ƙiyamun laili, musamman watan Ramadan.